Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. A ɓangaren Tima kuwa, dalilin laulayin cikin da take yi ya sa wannan karin dole sarki ya zauna da ita. Abin da take buƙata kenan dama, domin ko sosai ta tubure masa akan cewar rashin so ne yasa yanzu baya damuwa da damuwarta. Don haka ita ba za ta iya wahala ba, domin a gaskiya sosai take jin jiki. Dalilin hakan yasa duka abubuwanta suka tsaya. Ta dai faɗa masa idan bai zauna da ita ba, to hakika zuwa za ta yi ta cire cikin nan, dan ba za ta iya wahala da cikin da uban cikin bai damu da ita ba. To kun san dai dama can sai ya ciza da ƙyar yake iya daure zuciyarsa yayi mata babu daɗi, balle kuma yanzu da take shirin bashi sabon bebi. Don haka dole ya ɗauki hutu don ya samu ya shawo kanta. Bayan wasu lokuta abubuwa da dama sun faru, wasu sun tafi daidai bisa tsarin da ya yi daidai da zuciyoyi, wasu kuma sun kasance akasin haka. A yanzu haka dai saura 'yan watanni su Minal su zana jarrabawar gama sakandare, sun fa zama 'yan mata sosai, masha Allah, komai ya ji. Don haka ne ma wasa-wasa dai samari suka fara rububi a kanta. Sai dai da yake ita ɗin ta iya takunta da kuma kasancewar akwai waya a hannunta yasa babu wanda ya fahimci halin da take ciki. Domin dai duk kwakwar nacin mutum ba ta taɓa yarda ya san unguwarsu ma ballantana gidansu, saboda tsabar gudun tonuwar asirinta komai cikin tsari take bin sa. Alfarma ɗaya dai take wa waɗanda take ji da su a cikin samarin nata shine idan suka matsa mata da son ganinta za ta je can Tudun Wada gidan Hajiya su haɗu. Kuma ko ita kanta Hajiyar bata san da hakan ba. Duk inda za ta raina wa mutum hankali ta ɓatar musu da tunani akan ta ta san shi, domin dai kullum a gidan ikirarin ta shine likita za ta zama, don haka babu batun wani soyayya da aure. Hakan yasa babu wanda zai zarge ta cewa tana kula samari. Sai dai bata san cewa tana shuka a idon makwarwa ba ne, domin kuwa duk halin da take ciki na janyo samarinta zuwa gidan Hajiya mai jama'a tuni yake ankare da hakan, domin har farfajiyar gidan na Hajiya take shigowa da samarin nata su zauna su yi hira. Shi mamakin sa a kullum shine su samarin da suke biyo ta mahaukatan ina ne, su ba sa ganin kankantar ta ne da har suke iya tsayawa da ita da sunan zance, ko me ma suke cewa idan suna zancen oho. Dan ya san shirme da yarinta dai shi za ta yi ta yi musu kala-kala don rawan kanta yayi yawa. Yanzu fi sabilillahi idan soyayyar ce ma ka nemi cikakkiyar mace mai hankali mana, ba wannan yar burin wasan ba. Kuma zai same ta ne wallahi idan bata daina kawo musu maza gidansu ba, sai ya haɗa ta da samarin ya ci musu mutunci, tunda ita bata da kunya wallahi. Dan shi fa sosai abin yake bashi takaici. Dan cikin samarin nata idan ka duba zaka ga ba wai irin kucakan yaran nan ba ne, a'a, cikakkun samari take samun wayayyu, dan alamu sun nuna sai ta darje kafin ta baka damar zuwa inda take. Barin ma wani sakarai da ya lura da cewa ya fi sauran da ke zuwa wajen tarawar kafa. Kuma ya san gayan Lukman ɗan gidan masta ne, sosai yaron suke da arziki a gidansu, to zai ja masa kunne kar ya yi amfani da arzikinsa ya yi wa yarinyar mutane wayo. Ya dai tsaya sosai ya yi nazarin cewa saboda ta ga ta fara zama budurwa shi yasa kullum take ƙara raina shi, domin da gaske fa ta mai da shi abokin wasan nata, don ko bai takale ta ba ita sai ta takale shi, domin dai har yanzu kullum babu shirya tsakaninsu, sai dai idan bata zo gidan ba. In shi ya je gidansu wajen Momi Hauwa to ba ta da katabus, domin ya fi samun damar cin zalunta a can da kyau, don da ta yi wani motsi da niyyar ramawa Jidda ke taka mata birki akan ba ta son raini, ai shi yayanta ne. Amma idan a gidan Hajiya ne yana mata ita ma take huce haushi a ɗakinsa, dan dai shi baya buguwa. Kuma ita dai ba za ta yi masa Allah ya isa ba, sannan ba za ta yafe ba wallahi. Dan tuni sai da ta yi yadda ta san inda Hajiya ke ajiye ke ɗin ɗakinsa, da zarar ya mata ba daidai ba take sace ke ɗin ta je ɗakin ta huce haushinta akan kayansa. Tsaf ya san cewar ita ke ɗaukar masa turare da sauran abubuwa, don kullum a jikinta yake jin ƙamshin. Dan ba irin turaren Sadiq ke amfani da shi ba, sai dai yana nan yana dakonta, duk ran da ya kama ta hannu dumu-dumu za ta gaya wa aya zaƙinta. Gefen Milat da Musti kuwa soyayya suke zubawa ruwa-ruwa, domin tuni aka san da zamansa a gidan su Milat ɗin, duk da akan soyayyar nasu har faɗa sai da suka yi da AK. A cewar AK shi ɗin Musti yana hauka ne, duk cikin Najeriya ya rasa yarinyar da zai nema sai wannan yar jaririyar, wato ashe shi yasa yaran nan suke masa gani gani. Don haka wallahi duk ranar da giyar soyayya ta kwashe shi ya je zance wajen yarinyar nan, idan har ya sake ya kira sunansa a wajen to bai yafe ba. Maryam dai ita ma irin na Minal take, duk samarinta iya waya hirarsu take karewa, don ita dai ta san a gidansu ko da wasa ma aka san tana kula wani jikinta ne zai faɗa mata.
Sumun da Aisha ma kowace tana inda take, sai dai kullum mun idan ta kira Minal sai ta tambaye ta ya labarin mai gidan yan gayu, da fatan dai yana lafiya. To fa dama da zarar ta ambato shi hirarsu ta wannan rana take karewa, sai kuma wani lokacin. Da alama dai mun fata kamu sosai. Batun ciwon mararta kuwa alhamdulillah, duk da cewar ba dai warkewa ta yi ba, amma idan ya tashi mata a yanzu akwai wani taimako da malam ya karɓo mata wanda da zarar ciwon ya taso idan ta sha bacci zai ɗauke ta. Hakan ya sa wahalar nata ya ragu sosai. A gefen malam kuma kullum cikin istikhara yake akan maneman Aminatin wanda zuwa yanzu suke ta ƙara yawa, domin a yanzu haka waɗanda suka yi masa magana akan ta ɗin sun haura mutum 10, sannan dukkaninsu babu wanda inda hali ba zai iya bashi auren Aminatin ba. Don haka dole ya ci gaba da yi mata addu'a domin neman zaɓin Allah a cikin al'amarin. Dan ya yanke hukuncin gara ya aurar da ita ɗin kawai ko don samun lafiyar jikinta ita ma, idan ya so karatun nata sai ta yi shi bayan aure. A gefen masoya biyu kuwa, wato sarki da sarauniyarsa, za mu iya cewa duniya sabuwa ce ta buɗe musu, domin dai tuni mutuniyar tasa ta tashi tsaye wajen ganin ta shiga ta fita ta gyara tsakaninta da mijinta, kuma sosai yanzu ta samo kansa take kuma juya shi yadda take so har ma fiye da shekarun baya. Fafur yanzu kam ta hana shi zuwa Zaria, komai ake yi baya zuwa sai dai aike, hatta da yaransa da ke hannun uwar gida yanzu baya wani damuwa da al'amarin su. Ta uwarsa kawai yake yi. Ita ko Tima duniya ta yi mata daɗi. Domin dama tuni abin da take so kenan ta ga sarki ya zama mijin kanta ce, gashi kam ta samu, dan yanzu dai sunan kawai yana aiki a Kedi ne, amma duk sati yana Lagos. Bayan haihuwarta kuwa hutu ta sa shi ya ɗauka na musamman, dan dole ya koma Lagos suka yi jegon tare, ganin cewa yanzu shi kansa da komai da ya shafe shi yana ƙarƙashin ikonta ne. Hakan ya sa gaba ɗaya hatta da yaranta da ke Zaria ba ta tunawa da su, balle kuma a cewarta yanzu ne ta haihu tunda ta haifo ɗa namiji. Al'amarin sarki wannan karan ba uwar gida kaɗai ya dama ba, hatta da ubansa mahaifi da ma sauran 'yan uwansa, hakika abin ya dame su, domin dai su ma suna ta nasa ƙoƙarin bakin gwargwado na son ganin ya dawo hayyacinsa, amma ina, domin sosai Tima ta riƙe wuta wannan karan. Daga ƙarshe dai sun tsaya akan matsaya ɗaya cewa dole dai su ƙara yi masa aure a wannan lokacin, domin in dai yana da wata matar a nan Zaria, dole ko bai zo garin don iyayensa ba da yaransa, ya zo ko don matarsa. A hakan dai sosai uwar gida ta matsa wa Malam Suleiman akan maganar cewa ya je wa da Malam don su san wane mataki suke kai yanzu, duba da cewa su Minal ɗin na gab da kammala makaranta. Gaskiya Malam yana cikin halin kakani kayi, domin dai sosai abubuwa suka rikice masa, domin duk tsayin lokacin da ya ɗauka yana addu'a akan nema wa Aminatu zaɓi mafi alkhairi, bai taɓa ƙin haɗin aure tsakaninta da sarki ba. Sai dai shi abin da yake hangowa, idan ya ba da ta aure ma sarki menene zai biyo baya, domin dai tsaf yana sane da cakwakiyar da ake ciki, hatta shi kansa sosai yake tsaye wajen yi wa Sufyan ɗin addu'a don ganin ya dawo hayyacinsa, domin a bayyane take cewar a yanzu kan Fatima ta sha kan Sufyan. To amma idan ya ki auren ya bawa Aminatu wani, ba lallai Malam Suleiman da uwar gida su yi masa uzuri ba. Don haka yana ganin gara a yi auren, idan ya so sai su bi su da addu'a kawai. To amma Aminatu fa haƙuri za ta yi, ko babu komai ai Sufyan ɗin ɗan uwanta ne. Ya san ba za ta ƙi shi ba, tunda ba wasu samarin take kulawa ba, balle har ta san abin da take so. Gaskiya akwai gwarama ba kankanuwa ba, domin ko dai malam ya amsa cewa ya bawa sarki Aminatu, su iyayen sarki su je su shirya, sai dai ya kwabe su akan samko da wasa, baya son maganar neman auren ya fito waje. Don haka dole komai na neman su gudanar da shi a sirrance, domin malam ya tabbatar wa kansa cewa bayan shaiɗaniyar mata da Allah ya haɗa sarki da ita, to fa ba tantama akwai na kusa da shi da suke masa bita da kulli. Lokaci yana ta tafiya har ya rage bai fi wata ɗaya su Aminatu su fara jarrabawar su ta fita ba. Kai jama'a, Malam ba zai taɓa iya daina halinsa ba, domin dai wannan karan ma a ƙoƙarinsa na ganin cewa bai ƙuntata wa Minal ba, ya sa ya yanke hukuncin aurar da Rahinat da 'yar wajensa Sa'adatu, wanda suke gudanar da rayuwar cikin kwanciyar hankali ba tare da tsammanin zancen auren su zai taso nan kusa ba, domin dai dama duk cikin su Minal ta girme su, sun san ko auren za a yi sai dai ita ma. To amma me, kwatsam ranar wata Juma'a, kamar yadda suka saba zuwa Islamiyyar safe kafin a dawo a yi shirin tafiya makarantar boko. Sun isa ƙofar gidan suka fara ganin cincirin da mutane, iya hasashen su sun gaza gane ko taron jama'ar na menene, domin dai ba a yi haihuwa a kusan nan ba balle su ce taron suna ne, ba su ga kuma alamun baƙin ciki ko alhini a fuskar mutane ba balle su ce taron mutuwa ake.
To menene ya faru? Sai dai kuma babu mai ba su amsa, hakan yasa dole suka ja kafafuwansu suka shige cikin gida. A farfajiyar ko ba taron komai ake yi ba sai na baikon auren Rahinat da Sa'adatu, waɗanda malam ya duba a cikin waɗanda suka fito neman auren Aminatu ya yi musu madadi da ƙannanta. Soyayyar da malam yake wa Aminatu soyayya ce mafi ƙololuwar girma, wanda hakan ya sa ko shi baya son ya zama sanadiyar ƙuncinta, balle kuma wani. Sai dai soyayyar ta rufe masa ido sosai ta yanda bai ki wasu su shiga wani yanayi ba, inda ita za ta samu sassaucin damuwa a cikin zuciyarta. Hakan ne ma ya sa shi yanke hukuncin ya haɗa su su ukun ya aurar da su, a maimakon ita kaɗai a cikin su ta auri mai mata da yara huɗu. Shi ne yanke hukuncin su ma sauran duk masu mata da yaran za su aura, sai dai a maimakon ita mai yara huɗu, su nasu mazajen yaransu sun zarta hakan. Dalilinsa na ƙara rufe zancen auren ta tuntuni kuma shine don kar ta ji babu daɗi, amma yanzu idan ta samu labarin auren sauran ko nata ya zo ba za ta ji damuwa mai yawa a zuciyarta ba, don za ta ga cewar ai an aurar da ƙannenta ma ballantana kuma ita. Duk inda suka so jin taron me ake gudanarwa hakan bai samu ba, daga ƙarshe ma ya Sa'id ne ya kwashe su zuwa Kano a wannan ranar, suka kai wa maman Kano ziyara da sunan washe gari za su dawo. Babu wacce ta yi tunanin wani abu daban, domin dai dama sun daɗe ba su je Kano ziyara ba. Don haka tuni suka saki jikinsu suka dinga yawace-yawace. Uwar gidan malam innan yara ce zaune a falon malam ɗin, sai dai lokaci bayan lokaci takan ɗaga kai ta duba agogon da ke manne a jikin bango, domin ta san dai zuwa yanzu tuni su malam suka tashi a wajen karatun da suke yi na dare, shi da magidantan da ke zuwa ɗaukar karatu. Sai dai kuma gashi shiru-shiru har yanzu bai shigo ba, har ana ƙarfe 10 na dare yanzu. Jin motsinsa da kuma gyaran muryar nan tasa da ta zame masa bakan damiya, hakan ya sa ta ƙara gyara zama, domin tabbas yau ba za ta iya bacci ba sai ta tattauna da malam akan batun baikon yaran nan da aka gudanar da shi da safe, wanda su iyayen gidan ko alama ba su ji ƙamshin maganar ba, sai baiko da sa rana kawai ya yi musu darar mikiya. Domin dai aiko a da can baya kafin baiko sai malam ɗin ya turo maneman sun gana da yaran kafin a saka ranar aurensu. Da sallama ya shigo ya ce, a'a innar yara ke ce a zaune, ashe na barke da jira. Mun dan tsaya tattauna wani batu ne da Sa'id akan batun nasa auren. Dan so nake a haɗe shi gaba ɗaya da na yaran nan a yi shi a huta, ko ya kika ce? Ya ƙara shi tambayar nasa a yayin da yake zama. Ni ma abin da ya kawo ni kenan malam. A'a to madalla, amma yanzu dai fara zuba min abinci tukunna. Ni kuma barin dan shiga daga ciki in canza kayan nan, kin san an fara zafi a gari. To shikenan malam, a fito lafiya. Har ya kai bakin ƙofar ɗakin sa kana ya waigo, gyaran muryar sa yayi wanda hakan ya sa ta maida hankalinta kansa. Ya ce, am ina fatan kin taho min da nawa kasan kunun tamban. Dan ɗazu na ji yara na cewa kin dama kunun tamba. Murmushi ta yi tana ci gaba da shirya masa abinci, shi kuma ya shige daga ciki yana ayyana cewa mata kenan. Wato daga jin batun baikon 'ya'yansu shine ta kwaso jiki ta zo don ta tsiye shi ya faɗa mata dalilin yin hakan ko alhalin ko su Adamu da Auta babu wanda ya buɗe baki cikin su ya ce masa mai yasa yayi haka. Mata kenan, ko mun tsufan su dai ba sa taɓa ganin sun girma. Girgiza kansa kawai yayi ya shige makewayi don ya watsa ruwa. Bayan fitowarsa bata tada maganar ba har sai sanda ya kammala cin abincinsa, ta gyara wajen sannan ta dawo ta zauna. Malam, me ke faruwa ne a gidan nan ba mu da masaniya haka? Wani abin da ya faru a gidan hala? Shi ma ya maida mata tambaya maimakon ya bata amsa. A'a, ina magana ne akan baikon da aka yi da safe na Rahina da Sa'adatu. Kawai sai muka ga ana taro, ba mu da masaniyar komai akan haka. Eh, Allah sarki, wallahi baiko ne aka yi har ma da sa ranar auren da zarar an samu hutu. Domin so nake kowa ya samu damar halartar bikin auren, ko babu komai ai mun daɗe ba mu aurar da 'yan mata ba a gidan nan ko? Katse shi ta yi da cewa, amma malam yaran fa. Hannu ya ɗaga mata yana ɗaure fuskarsa ya ce, dakata Amina, in dai akan batun nan ne zan faɗa miki gaskiya. In har ba addu'a zaki Allah ya sa albarka ya kuma tabbatar da alkhairi ba, to ina ganin zai fiye miki alkhairi ki yi shiru da bakinki. Idan kuma ban baki zaki yi to zai fi kyau ki je ki yi wa iyayen yaran ba wai ni ba, domin ni kam na riga da na yanke hukunci. Ta ce Allah ya baka haƙuri malam, amma ni dama gani nai su yaran suna da mazajen da suka nuna suna buƙatar auren a nan cikin gida, kuma ko babu komai in magana na cewa gida bai ƙoshi ba ai baka ba wa dawa nama ba. Kaga ita Rahina ai Abubakar ke neman ta tun zuwan sa garin nan.
Domin a sashe na ma suke yin zance. Ita kuma Sa'adatu Faruk ne ke neman ta. Ban faɗa maka ba ne saboda na san ba yanzu zaka aurar da su ba. Abubakar dai yaron maman Kano ne, aiki ne ya dawo da shi Zaria yana aikin banki. Shi kuma Faruk yayin Minal ne. Yace to ai gashi nan nauyin bakin naki ya ja musu. Kin ga kenan ko babu komai ni bani da laifi, domin dama ai wani baya auren matar wani. Su ɗin ba matansu ba ne, don haka sai su yi haƙuri su nema a wani wajen. Domin dai kin san ba zai yiwu in ce na fasa ba tunda dai na riga na ba su. Duk su ukun zan aurar har da uwata, su ma mazan zan tuntuɓe su idan akwai wanda ya shirya auren a cikin su duk a haɗa a yi shi lokaci guda a huta. Minal ɗin ita ma auren za ka yi mata? Ok, baki ji abin da nace da kyau ba kenan ko? To bari in maimaita miki, auren ita ma zan mata, ina kuma fatan cewa baki manta da neman aurenta da uwar gida da Suleiman suke ta yi min jele a kansa ba ko tsayin shekaru. To alhamdulillah, yanzu kam lokacin auren ya zo, dan da zarar sun kammala jarabawa bikin zai gudana. Ina fata kuma yanzu baki ce na yi son kai ba ko? Ga lala'innan yara ta saki baki tana kallon malam cike da mamaki. Lallai hakika 'yan magana sun yi gaskiya da suke cewa hali zanen dutse. To ita kam yanzu me za ta ce tunda hatta da 'yar gaban goshinsa a wannan karan bata tsira ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ta maimaita sau uku a cikin zuciyarta tamkar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa, sannan ta ce, Malam, sarki zaka aura wa Minal? Malam Sufyan fa wanda kowa ya san yadda matarsa take ta gagare shi, amma dan bala'i kalli yadda ta zame masa matar jaraba, yadda har yanzu ya kasa rabuwa da ita, gashi yanzu har an kai matakin da ta raba shi da iyayensa, ciki kuwa har da yaranta wanda ita ce uwarsu ba 'ya'yan riƙo ba. Malam, Minal ɗin zaka aurar a gidan kishiya mai tsafi? Dan babu tantama tsafi yarinyar nan take yi, shi yasa ta gagari kowa. Malam, yanzu Minal ɗinka fa kake neman ka sadaukar a inda baka san kalar rayuwar kuncin da za ta gudanar idan an yi auren nan ba. Domin ko wanda bai damu da 'ya'yan cikinsa ba da iyayensa, ina tabbatar maka ita ma ba za ta yi daraja a idanuwansa ba. Malam, na roƙe ka ka soke batun haɗin auren nan tsakaninta da sarki. Idan ma auren nata a yanzu ya zama dole saboda lalurar ciwonta, ka duba ko da cikin yaran ɗakina ne ko na DJ sai ka haɗa ta da wani. Idan ba haka ba malam za ka cutar da ita wallahi. Bai bari ya barta ta ƙarasa ba, ya katse ta a tsawace da kiran sunanta. Amina, wai ba na ce idan ba za ki faɗi alkhairi akan auren nan ba ki yi min shiru, ko ke kin san gaibu ne? Faɗa min, kin san abin da ka iya faruwa an jima ko gobe? Koko dan Allah ya haɗa shi aure da shaiɗaniyar mace, shikenan sai mu yanke tsammanin mu a kansa, mu sakar mata shi kamar yadda take so ta ci gaba da mulkarsa kamar sarki da bafade iye? Ko dan ba ke ce kika haife shi ba, shi yasa kike kalubalantar auren? Faɗa min, idan a cikin yaranki ne Allah ya jarabta da samun mace irin haka, shin komawa gefe zaki yi ki rungume hannu, ki zuba ido kina jiran ikon Allah, ko ko zaki tashi tsaye ne da addu'a domin nema wa kanki mafita? Aminatu, ban san ki da san kai ba. Ko babu komai uwar yaron nan ƙawarki ce ta kusa. Kin ga ko inda kara ɗan ƙawarki ai naki ne. Sannan kuma uban yaron nan ɗan uwanki ne ta ko ina. Ina dai sarki dolen ki ne, don haka bana son na ƙara jin wata magana a bakinki saɓanin addu'ar sanya alkhairi. Domin mu ba za mu gaji da faɗa wa Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amarin ba. Ta ce ka yi haƙuri malam, ni ma insha Allah ba zan ƙara ƙalubalantar zancen auren ba. Ubangiji ya sanya alkhairi ya kuma kaɗe fitina. Amin, malam ya amsa da shi, kana ya ci gaba da cewa mun yi magana da yaron ki gobe sa'auta za su je gidan iyayen yarinyar nan. Don haka sai ku fara shiri. Ni da ke da auren 'yan mata uku, ai ba zama kuma. Allah dai ya ba mu aron rai in miƙa su ɗakunansu cikin aminci kamar yadda na miƙa sauran 'yan uwansu. Bayan wasu kwanaki, Maryam, Jamila, Aminatu duk sun fara zana jarrabawar fita. Yayin da a gefen su Aisha da Mun su ma hakan take, sai ɗauki suke yi akan su gama su taho Zaria, domin yanzu kan babu fashi duk hutu a Zaria suke yin sa. Dan yanzu an samu ci gaba, su ma Minal duk ta jijje gidajensu, dan an samu ci gaba sosai ta fannin Minal ɗin, dan yanzu kam ta sake sosai da 'yan uwanta danginta na wajen uwa, sosai take jin daɗin yadda suke mu'amalantar ta suke nuna kulawarsu a kanta. Sun yi jimami matuƙa a sanda zancen auren su Rahina ya fito, domin abin ya dake su matuƙa, wai su da ko sakandare ba su gama ba shine za a aurar da su. Amma ya suka iya, biyayya ga baba malam wannan kam tilas ne, ba amaran kaɗai ba suka ji rashin jin daɗi har da Minal. Sai dai ko da ta je wa malam da maganar, amsar da ya bata shi yasa ta dole ta sha jinin jikinta ta koma ta ba amare haƙuri, barin ma Rahina da suka kwana ɗaki ɗaya. Sosai ta san yadda Rahina da ya Abubakar suke ƙaunar junansu, wanda kusan duk jama'ar da ke gidan nan sun san da hakan. Dan sosai ya shiga cikin tashin hankali a yayin da labarin ya iske shi, don babu wanda ko da wasa ya zaton malam zai aurar da su Rahina a yanzu.
Da ya san abin da zai faru kenan, da tuni ya gabatar da kansa a wajen malam ɗin, sai dai kuma yanzu kan bakin alƙalami ya riga da ya bushe, sai dai haƙuri kawai da zai yi shi akan dole. Shirye-shiryen aure fa yana ta kankama, su Minal su ne amarorin ƙirjin biki domin ita ce kan gaba-gaba akan komai da ya shafi amare. Dukkan abin da ke gudana fa na saka rana, ku sani hatta da uwar Minal bata san labarin komai ba. Domin dai Baba Auta gaba ɗaya ƙwarin gwiwar da zai tunkare ta ne babu. To me ma zai ce mata? Ta shirya malam zai aurar da Minal nan da 'yan satuttuka, ko me ya kamata ya faɗa mata? Ya je har wajen innar yara akan ta taimake shi ta zo ta faɗa wa Jidda abin da ake ciki, amma matar nan fafar ta ƙi, a cewar ta bata kar zomo ba, wallahi ba za a bata rataya ba. Ya koma dai ya san ta yanda zai faɗa mata, ai matarsa ce, domin dai ya san aure babu fashi, gwara ma ya faɗa mata don kullum kwanakin ƙara kusantowa suke yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.